تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa, musamman iyaye mata da mazajensu da suke waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kullum ina gaya wa malam, gaskiyar al'amari sai in ga kamar jarrabawa ake so a mun, saboda mutum yana zaune zaman salami lafiya a gefe, a ɗauko shi a ce kujerar da malam yake zama nan yake so in zauna, in yi irin aikin da yake yi. Gaskiyar al'amari da nauyi. Ko ban faɗa ba, ya kamata ku gane da nauyi. Sannan yana nan gefen kuma a ce iyalina tana nan gefen, ni ban taɓa zuwa na yi wata nasiha tana zaune ba. Ko dai ta yi ko in yi, amma mu yi tare gaskiya ba zan yi. Saboda haka sai in ga kamar jarraba. Don haka idan kun ji ina tuntuɓan harce ko kuma wani abun ya ƙi tafiya yadda ya kamata, to ku yi min uzuri.
Ba za a yi ba ma insha Allah.
Wannan shi ne. Sannan ina ƙara amfani da wannan daman in ƙara gode wa malam ƙwarai da gaske, saboda ɗawainiya da yake yi na ƙoƙarin a ga iyalai sun zauna lafiya. Wallahi wannan ɗawainiyar da yake yi ba ƙaramar ɗawainiya ba ce, kuma kamar yadda na faɗa a cikin Ramadan, ya kamata a ce an samu malamai irinsa irinsa da yawa da suke wannan aikin. Wataƙila wannan zai sa a samu zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Wataƙila wannan zai sa mace ta san irin wane mutumi ya kamata ta aura. Sannan wataƙila mace za ta san me ya kamata ta furta a gaban mijinta don kar ta ɓarar. Duk sanda yake tafsirinsa na lokacin Ramadan, ina bibiya saboda kawai na san zan tsinci wasu abubuwa. Duk da ya fi raja'a akan yadda ku mata za ku yi ku gyara don ku mallake mijinku yadda ya kamata. Yau da ya gayyace mu, ya gayyaci iyalina, sai na ce to, na san ita ma abin da ta fi shahara a kai shine yi wa mata nasiha akan yadda za su zauna lafiya da mazajensu. Okay. Saboda haka sai na ga to ni kuma ya kamata in yi tunanin me ya kamata in yi. In ka ce za ka yi magana akan mata, su sun fi ka iyawa. Don haka ba zan burge ku ba idan har na ce zan yi magana akan yadda mace za ta zauna da mijinta har a samu zaman lafiya a yi waye, to ba zan burge ku ba gaskiya, musamman tunda kun saba saurarar su. To sai na ga ni kuma in mai da akalata ta ɓangaren maza, in musu nasihar yadda za su yi su zauna da matansu lafiya don su samu zaman lafiya. Su a bar su da filayensu, su sun saba. Don haka ina ganin an ce an bani awa 1, da ƙyar in iya yin awa 1, gafarta malam. Don haka iya abin da ya sawwaƙa da shi za a yi amfani. Amma kafin in soma magana ta, ina son in yi amfani da wannan dama, bayan na yi wa malam kenan addu'a na Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Wannan aiki da yake yi, babu shakka yana taimakon al'umma ba ƙaramin taimako ba. Sannan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raya Abubakar Musaddiq aka ce ko? Allah Maɗaukakin sarki ya raya shi da imani. Mahaifiyarsa, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa su amfanar da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata lafiya. Sannan ni ma ina so a taya ni da addu'a. Wannan yarinyar ita ma Allah ya ƙara mata albarka. Saboda kun ganni face face ɗin nan, da ta wargaza ni a gida da ba za ku ganni haka ba. To amma saboda ta yi riƙo mai kyau, shi yasa kuka ganni haka. Ina fata za ku ɗau darasi daga abin da za ta faɗa.
Da kuma abin da ni ma zan faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan akwai wani abokina da Allah ya masa rasuwa jiya, yau za a yi jana'izarsa, ina so da Allah a taya ni da addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kwamishina ne na Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs na Bauchi State. Ya yi hatsarin mota jiya, Allah ya masa rasuwa. Ba don wannan alkawari da muka yi da Malam ba da yanzu na tafi Jalam a janazarsa. To amma mun riga mun yi alkawari da malam zan zo, shi yasa na ce ya zama wajibi in cika alkawarin da na yi. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta mishi, zuriyarsa da ya bari Allah Maɗaukakin sarki ya tsayyaba su. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ma mu gama da duniya lafiya. Ana ta yaban shi, muna fata mu ma bayan ba mu Allah ya sa a yabe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an wuce da gawa ta gaban shi. Bayan an wuce da ita sai ana ta yabanta, ana ta yabanta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat. Sai aka zo aka wuce da wani, shi kuma ana ta tsitsine mishi, alhamdulillah Allah ya raba mu da alaƙaƙai. Tsabar sabo da addu'a. Allah ya raba mu da alaƙaƙai. Shikenan sai Manzon Allah again sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wajabat.
Sabo da amin.
Sahabbai sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wancan ya wuce an yabe shi ka ce wajabat, wannan ma haka. Sai ya tabbatarwa da al'umma cewa irin shaidar da mutane suke yi a duniya ta mutum ita take tabbata a gare shi a lahira. Don haka duk alaƙar da za mu yi da mutane, to mu yi alaƙa mai kyau wacce idan mun tafi ba za a ce madalla mun rabu da ƙaya ba. Kuma wannan shi zai gabatar mana da topic ɗin da muke son mu yi magana yanzu a kai, alaƙa tsakanin miji da mata. Amma maza zan yi wa magana kamar yadda na ce, in na taɓa ɓangaren mata za ku ji abin lami, tunda malam ya saba yi ga kuma malama Juwairiya. Na'am. Na zaɓi wannan maudu'in ne saboda mu sani cewa ku mata kullum kuna jin su, kuna jin malam nan makarantar malam ce kusan kullum duk tafsirin da yake sai ko cikin hikima sai ya kawo muku maganar yadda za ku zauna lafiya da mazajen ku, yadda za ku zaɓi miji na gari, yadda za ku ƙasƙantar da kai a gaban mazajen ku. Don haka ni kuma na zaɓi in yi magana akan shi kuma namiji, yaya alaƙarsa ya kamata ta kasance tsakanin shi da matarsa ko matan shi. In irin malam ne mu ce matan shi, in irina ne fa a ce matan shi. Na'am, mun yi balancing equation. Idan Allah ya taimake ni na yi magana ita kuma akan maza, ita kuma ta yi akan mata, shikenan kun ga an yi balancing. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a suratul Baqara aya ta 228 cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su fa mata wajen kyautatawa suna da irin abin da kuma mazan aka ce su yi muku. Yadda ake son ki kyautata wa mijinki, ki ji tausayin shi, ki lallaɓa shi, ki gyara masa duk abin da ya bar miki, ki kula masa da shi. To haka ita ma mace tana da irin wannan haƙƙin na ya kula da ita, ya gyara mata, ya kwantar mata da hankali, sannan ya yi mata duk abin da za ta ji daɗi don ta ji daɗin yi masa biyayya. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce walin rijali alaihin na daraja. Amma ku mata ku sani, oga a rayuwar gida na family shine miji, ba mace ba. Dan kar ki je ki yaudari kanki, ki ce to ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Tunda Allah ya ce ni ma ina da irin abin da yake da shi, to shikenan mun zama daidai. Kin yaudari kanki.
Kin yaudari kanki in kin yi haka. Don haka bari mu fara magana da shi namijin. Kai namiji, kullum abin da kake so kake sha'awa shine matarka idan ka mata umarni ta yi biyayya, ta yi maka biyayya. Idan ka hana ta, ta hannu. A girki ta maka girkin da duk duniya ba inda zai ci irin wannan girkin sai a wajenta, sai a wajenki. Sannan ta gyara masa wajen kwanciyar shi, ta kare mishi gidan shi, kar kowa ya shiga sai da izinin shi. To abinda namiji ya fi sha'awa a wajen mace kenan. Wannan shine haƙƙin shi a kanki ke mace. Wannan na tabbata na sha ji, in fact malam yana magana a kai, na sha ji Malama Juwairiya ta yi magana a kai. Don haka yanzu menene haƙƙinki ke akan mijinki? Don ki san iyakarki, ki san kuma akwai limitations, daga ina haƙƙinki ya tsaya don kar ki crossing bounds. Wannan shine abin da nake so ne magana a kai. Akwai wata aya kafin mu lissafa haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara jaddada cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Idan za ku yi rayuwa ta aure, to ku yi rayuwa aure tsakaninku da matattakinku da kyautatawa. Ku kyautata wa matayenku don su ji daɗin rayuwar aure da ku. Kar ka zama irin namijin da kai wanda ka sani kawai kai kanka. Na san maza da yawa wa'inda misali in abinci ne, irin abincin da za a yi musu daban da wanda za a yi na sauran mutanen gida. Shi nashi za a mishi farfesun kifi a ajiye a gefe, a yi na kayan ciki a ajiye a gefe, a yi na ƙafa da kai da ƙafa na dabba a ajiye a gefe. Amma ita in ba a yi sa'a ba, lami ko miyar kuka ko kuɓewa, lami haka za a yi. In aka taɓa kuma to an shiga tashin hankali in aka taɓa nashi. To a irin wannan yanayi babu yadda za a iya samu abin da yake so a wajen matarsa. Don haka kai namiji, jan kunne da nake so in maka, in janyo hankalinka, shine ka fahimci cewa ita ma tana son jin daɗi irin yadda kai ɗin nan kake jin daɗi. In gadararka kai kake fita ka nemo, kai kake wahala, kai ta up and down da sauransu, ƙunshe ta a gida kawai ta zauna ba ta fita ko ina, shi ma wahala ne a gunta. Kai ka gwada rana ɗaya a ce maka yau kar ka fita ƙofar gida, ka zauna kawai a cikin gida, iyakaci ka yi wanke-wanke, ka yi shara, ka yi kaza kaza, ka gyara gado, ka yi wannan, ka yi wancan, to akwai tashin kai. Sai ka ga gara ka fita ka je ka yi dako da ka zauna a gida a yi maka. Don haka kowa da irin yadda Allah ya yi shi da kuma inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi. Ka ɗauko ta, ka raba ta da iyayenta, uwa da uba, ba don ba sa son ta ba, ba don ba ta son su ba, suna son juna, haka ka raba su. Shi ya sa ma ranar da za a kai ta ka ga suna kuka, tana kuka. Duk da dai yanzu abin ya soma canzawa. Na ga wata a wata rana a social media da take wani irin murna, an ɗaura, an ɗaura, an ɗaura, ta zama ta waye, haka tai ta abin nan, ba ta san abin da yake gabanta ba. To amma dai abin da nake faɗa shine ainihi mu dai abin da muka sani daga kanmu zuwa watakila abin da ya ƙasa, iyaye sama, iyayenmu da sauransu, mu mun san in za a kai mace inda ka san cire mata rai ake, wallahi ta yi kuka, wanda yake gun sai ya taya ta kuka. Ba wai don ba ta son mijin ba, ita ta ce tana son shi, ita ta kawo shi har aka ɗaura auren. Damuwarta ita ce za ta rabu da iyayenta. Kuma abin ya fi damunta, ya fi tada hankali idan aka ce an ɗauke ta za a kai ta wani gari, garin da watakila ba ta taɓa zuwa ba, ba ta da ƙawa, Ba ta da dangi. A je a ajiye ta a gun, daga ita sai kai ɗin nan, kai mijinta, duk duniya ba wanda ta sani sai kai. Wannan kawai ya isa ka fahimci cewar ka ɗauko wa kanka wani nauyi babba.